Wato ɗan Bello ba shi da hujja. Ya wallafa wancan abu kuma ya duniya ta ƙaryata shi, al'umma sun ƙaryata shi, an saka bidiyo, an saka motoci, an saka kuɗaɗe, amma har yanzu ɗan Bello bai dawo ya ba al'umma haƙuri ba, ya ba gwamnatin jihar Kano haƙuri ba, ya ba 'yan Kwankwasiya haƙuri ba, amma ya tafi ya ɗauko wani bidiyo na wata makaranta. Ɗan Bello ba dan Allah yake yi ba. Ɗan Bello wato a wannan karin duniya ta gani duk abin da yake faɗa ƙarya yake yi, ba gaskiya yake faɗa ba. Ina so na ƙalubalanci shi wannan ɗan jarida, ma'ana ɗan Bello, da cewar kwangilar da ya karɓa na tabbata yanzu da ba za ta ci a wajensa ta daɗin rai ba. Domin idan ka kalli ƙalubalantar da ya mana na farko, ya sa motoci da borehole borehole na ACReSAL da kuma manya-manyan motoci waɗanda suke kwashe shara, wanda da kuma maganar ba da kuɗi na ACReSAL, wanda a ƙarshe ya ji kunya. Mun ba da shaidu, mun ba da hujjoji na bidiyo, mun ba da hujjoji na motoci, mun ba da hujjoji na borehole borehole, wanda shi akwai borehole da maimakon mai aiki da hasken rana sai muka bige da wanda ake tuƙa-tuƙa. To ya manta da kwanan wata da shekarar da aka wallafa wannan borehole tun shekara ta 2015 aka wallafa, wanda UNICEF ita ta yi wannan, wanda shi ɗan Bello ya ɗauko. Kaga anan ya ji kunya. Sannan ya yi maganar motoci, ba a sai motoci ba. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, dukkanin al'amuran da yake a harkar gwamnati ana yin due process, ana bin ka'idoji, wanda an wallafa wannan motoci, mun yi na bidiyo, mun yi na hotuna, duniya ta gani. Sannan ya yi magana cewa ba a ba wa mutane kuɗaɗe na wannan ACReSAL ba, shi ma ya ji kunya. Ya kasance ga matasa, ga credit alert mun saka dukkanin social media ta gani, da kuma adadin mutane ga su nan birjik a duniya. Yanzu kuma ya zo ya wallafa wani bidiyo na wata makaranta na ga dukkanin alamu ma a ɗimauce yake. Wato aikin da Ganduje ya yi wa jihar Kano ya lalata ilimi, ya lalata makarantun jihar Kano, ya lalata komai, ya ci mutuncin ilimin jihar Kano da makarantu, wanda yau shekara mu 2, Ganduje ya shekara 8 bai iya gyara ko ƙwaya ɗaya ba. Dan Bello ya karɓo wannan kwangila, wadda wannan kwangila ba za ta ciyu ta daɗin rai a tare da shi ba.
Amma ka duba Bakonkwashe, idan ka faɗi haka, baka gani cewar wato hujja yake kafawa, sai ya tabbatar da cewar abu ya faru zai fito da shi ya nuna duniya? Idan gaskiya ne, me isa waɗannan makarantu da ake magana cewar gwamnati ta ce ta inganta kuma aka je aka ga saɓanin haka?
Wato ɗan Bello ba shi da hujja. Ya wallafa wancan abu kuma ya duniya ta ƙaryata shi, al'umma sun ƙaryata shi, an saka bidiyo, an saka motoci, an saka kuɗaɗe, amma har yanzu ɗan Bello bai dawo ya ba al'umma haƙuri ba, ya ba gwamnatin jihar Kano haƙuri ba, ya ba 'yan Kwankwasiya haƙuri ba, amma ya tafi ya ɗauko wani bidiyo na wata makaranta. Ka je ƙananan hukumomin jihar Kano 44, dukkanin ƙananan hukumomin jihar Kano ciyamomi an ba su umarni su gyara makarantu. Ka je Ministry of Works, tana gyara makarantu. Ka je Ministry of Education, ita ma tana gyara makarantu. Ka je kansilolin jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Kano direct ya bada umarni su je su gyara dukkanin makarantun da suke mazaɓinsu. Ina so na gaya ma cewa ɗan Bello ba dan Allah yake yi ba. Ɗan Bello wato a wannan karin duniya ta gani duk abin da yake faɗa ƙarya yake yi, ba gaskiya yake faɗa ba. Gwamnatin jihar Kano ba a taɓa samun gwamnan da yake kula da ilimi, yake kula da kayan koyo da koyarwa kamar mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji
Nura Bakonkwashe, a baya fa ku kuke cewa ɗan Bello nan duk abin da yake faɗa akan gwamnatin Ganduje gaskiya ne, sai yanzu saboda ya fara bankaɗo abin da yake faruwa a gwamnatin Abba shine za ku ga cewar ya yi saɓani ko kuma ba haka abin yake ba?
To ai wannan abu ne a fefe, abu ne a fili, abu ne wanda duniya ta gani mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yadda ya tsaya wa ilimi, ya zama gatan ilimi, yake taimakon ilimi a Najeriya, a jihar Kano. Dan Bello ba shi da bakin magana akan maganar ilimi. Ka je dukkanin makarantunmu na ƙananan hukumomi, ka je dukkanin makarantunmu na unguwanni, ka je ka ga mai girma gwamnan jihar Kano sai da ya samar da ababen zama kusan ƙwaya 180,000 a ajujuwa na Primary da na secondary school, wanda Ganduje bai ko ɗaya daga cikinsu ba. Ka je gidan gwamnati, lokaci ko wata 2 ba a yi ba, yadda aka kaddamar da kayan koyo, kayan rubutu, kayan abu, wato wanda zai taimaka wa yaro ya sami ilimi cikin sauƙi, wanda tun da Ganduje ya hau har ya sauka bai wannan abin ba. Ka je ka ga yadda ake renovating, ake gyara ajujuwa, ake sa wato blackboard wanda na zamani. Ka je ka ga yadda ake gyara banɗakunan ɗalibai. Ka je ka ga yadda ake gyara ajujuwa na ɗalibai da ofisoshi na malamai. Shi ɗan Bello ya tabbatar da cewa a mazaɓarsa ta Galadanci, a nan ya fara yin bidiyo daga nan, ya tabbatar mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gyara dukkanin makarantun da suke jihar Kano. Waɗanda suka rage kalilan ne, kuma mun gaji makarantu a lalace kimanin 15,000 ko 14,000, wanda Ganduje ya abandoning ɗinsu. A cikin shekara 2 mun gyara sama da kashi 1.5 na waɗannan makarantu. Kuma na tabbata, ni na kuma gaya ma cewa wannan kwangila da ɗan Bello ya karɓo, na tabbata ya san cewa yanzu ya faɗa a ƙasa, mutane sun daina sauraron sa, ya daina burge mutane, domin zantuttukan sa yayi kama da zantuttuka na ƙanzon kurege.